Sako Adam A. Zango gaba kan ɗaukar nauyin ɗalibai. An kawo matashin da zai siyar da kansa. Nafisat Abdullahi ta buɗe kamfanin jambaki. Idan ba manta ba, a shekarar da ta gabata labari ya bazu a shafukan sada zumunta cewa Adam A. Zango ya biya wa ɗalibai kusan 100 kuɗin makaranta da ya kai kusan miliyan 47 a wata makaranta mai suna Professor Ango Abdullahi College. Wanda zancen ya baza gari aka kuma ita cece kuce akan batun. Wasu na kalubalantar jarumin da cewa ba shi da kuɗin da zai ware miliyan 47 ya biya wa ɗalibai kuɗin karatu. In ma yana da su, yana da abubuwa da dama da ya kamata ya yi a cikin 'yan uwa da abokan arziki, har da karan kansa ma. Wanda jarumin bai tanka ba, inda ya bayyana shi dan Allah ya ba dariya ba, don haka bai ga dalilin da zai fito yana ba da hujjoji ba. A wannan karan wani ɗan jarida mai suna Bashir Yahuza Malumfashi na gidan jarida Aminiya ya ƙara tada balle kan wannan batu don jin ina aka kwana tun daga sha shekara ta zago. Inda aika da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Adam A. Zango, wadda mujallar Films ka wallafa kwafinta a shafin su, ga yadda wasiƙar ta zo. Zuwa ga Adam A. Zango, ina aka kwana da marayunka na Zaria, daga Bashir Yahuza Malumfashi. Bayan gaisuwa mai yawa tare da fatan kana lafiya, Allah ya sa haka amin. Bayan haka, ba tare ɓata lokaci ba na rubuta maka wannan sako ne da nufin jin ina aka kwana dangane da babban abin alkhairin da kai ikirarin ka aikata a bara a watan Oktoba shekarar 2020. Inda ka sanar da al'umma cewa ka fidda zunzurutun kuɗi kimanin miliyan 47 domin ɗaukar nauyin karatun wasu yara marayu sama da 100 a wata makaranta mai zaman kanta mai suna Professor Ango Abdullahi College. Babban dalilin da ya sanya na tado maka wannan batun shine saboda a bara daidai lokacin na al'amarin naka ya tada kura a nan kafafen sada zumunta na social media da kuma jaridu, mujallu, rediyo da talabijin. A wancan lokacin mutane da yawa suka ga tababa da kokonto kan al'amarin, har ma wasu kai tsaye suka karyata ka, wasu ma suka nemi taɓa mutuncinka. Idan baka mance ba, ni kaina daga jarida Aminiya na kira ka a waya sau uku, baka ɗaga ba, kuma na turo maka test amma ka ƙi ka amsa tambayar mu. Haka muka gaji muka buga labarin ta hanya da muka samu daga hukumar makarantar da kuma wani ɓangare na faɗan mai martaba Sarkin Zazzau. Haka kuma a barar dai manyan 'yan jarida na Arewa kamar su Malam Ibrahim Sheme da Malam Jafar Jafar sun yi ƙoƙarin bin diddigin al'amarin ba tare da samun gamsasshen bayani ba. A yanzu na tara bayanin nan ne domin mu ji daga bakinka, shin me ake ciki game da wannan babban abin alheri da aka ce ka ɗabbaka a bara? Har yanzu kana ci gaba da ɗaukar nauyin yaran nan, kuma wani matakin karatu suke a yanzu? Amsoshin daga baya za su inganta al'amarin nan kuma ka wanke masu kokonto daga dukkan shakku. Haka kuma aikin naka zai zama abin koyi daga jaruman fim irinka. Kasancewar duk wanda ya asasa alkhairi kuma aka yi koyi da shi zai rabautu da ninkin ba ninkin. Kawai yanzu Adam A. Zango bai ci ufan game da kiran ba, balle ya ba da amsar tambayoyin da aka yi masa. Domin ya bayyana da kansa, hukumar makaranta ta bayyana har rasitin biya ya wallafa a shafinsa a lokacin da ake tsaka da maganar. Kawai dai takardar shaidar biyan banki da aka matsa sai ya nuna. A nan ya ba masu bin diddigin abin da suke so. Da fatan Allah ya kyauta. Game da matashin da ya yunkurin sayar da kansa akan farashin naira miliyan 20 saboda matsin rayuwa, wanda daga baya bayyana ya hakan ne saboda damuwar ya zo har Kano bai samu damar ganin da zai sarkin waƙa ba. Labaran da muke samu yanzu shine hukumar Hisba ta Kano ta kame shi sakamakon abin da ya saba koyarwar musulunci, kamar da BBC Hausa ta rawaito. BBC Hausa sun wallafa cewa kwamandan hukumar Hisba Sheikh Haruna Ibn Sina ya tabbatar da kame matashin saboda abin da ya aikata haramun ne. Sai dai a daidai lokacin da BBC ta bayyana wannan rahoto, sai ga wasu hotuna da bidiyo suna yawo da ke bayyana matashin ya isa gidan sarkin waƙa, inda yake bayyana sarkin waƙa ya masa darba ta mutunci ya kuma taimaka masa. Dama dai matashin ya alwashin sake saka kansa a kasuwa, matuƙar bai samu ganin sarkin waƙa ba. Inda ya sake yin bidiyo ya bayyana irin wahalar da ya sha, duk da sarkin waƙa ya bayyana yana son haɗuwa da shi, amma ya kasa samun ganin shi. Ya je gidansa masu gadi sun hana shi shiga. Ya kira waya baya samu. Inda ya bayyana matuƙar bai samu ganin sarkin waƙar ba, zai sake saka kansa a kasuwa.
Salamu alaikum masu sauraro. Salamu alaikum masu kallo. Sunana Aliyu Idris, mazaunin jihar Kaduna, Tudun Wada, layin Taka Lafiya Road. Ni ne wanda na yunkurin sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. Sakamakon zuwa Kano da na yi gurin Naziru ban samu rashin ganin shi ba yasa na shiga cikin wannan hali. Na yunkurin sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. To an zo Naziru ya tura a nemo ni, na zo mutane suna ta gaya mun ana nema na, na samu na je gidan shi ban samu ganin shi ba, masu gadi sun hana ni shiga. To ni a yanzu in dai ban gan shi ba gaskiya ba zan janye wannan ƙuduri da na yi zan sai da kaina naira miliyan 20 ba. Sakamakon haka ya sa na ƙara fitowa duniya ta ƙara sani, in dai ban gan shi ba ba zan janye wannan ƙuduri na kan zan sai da kaina.